Ƙara ƙara ƙaƙa, wata sabuwa wai in ji 'yan caca. Wannan shine ana wata ga wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Arewa Musical. A yau kuma a daidai wannan lokaci za ku ji mu ɗauke da wasu mawaƙa guda biyu waɗanda suke ikirari da alfaharin cewa su yaran mawaƙi Umar M. Sharif ne a fagen waƙa. Duk da cewa duniya ta bayyana Abdul Diwan a matsayin fitaccen mawaƙi kuma yaran mawaƙi Umar M. Sharif. To amma na san masu sauraro za su shiga cikin cakwakiya tare da tunanin wai waye ɗayan. To sam kada ka shiga wannan tunani, domin Hausawa na cewa ranar wanka ba a ɓoyan cibi. A cikin waƙar ogan nasu wato Umar M. Sharif akwai inda yake cewa ranar wanka cibiya ba ta ɓuya. To kada dai in cika ku da surutu, yanzu nan za mu samu ku waƙoƙin waɗannan mawaƙa domin ku ji daga bakinsu. Sannan muna so ku tabbatar mana da waye magajin. Wai shin waye zai gado Umar M. Sharif wajen iya tsara kalaman soyayya a cikin waɗannan mawaƙa guda biyu da za mu kawo muku yanzu? Sam hakan ba zai iya yiwuwa ba ku samu nasarar tantancewa har sai kun ji wasu kaɗan daga cikin waƙoƙinsu. Na san cewa har yanzu mai sauraro yana son ya san sunan ɗayan mawaƙin. Kada ka damu, ka kwantar da hankalinka, wai an ce kamar kayi baƙo ya mutu. Insha Allah mawaƙin da kanshi zai faɗa muku sunan shi a cikin wata waƙa tashi da ya bayyana sunan nashi, kamar yadda Umar M. Sharif yakan bayyana sunan shi a cikin wasu waƙoƙi, kamar misali
M Sharifi, M Sharif.
To shi ma mawaƙin ƙwarai ya ɗauki wannan salo domin ya tabbatar da cewa shi yaron Umar M. Sharif ɗin ne. To yanzu za mu sa muku waƙar Abdul Diwan, amma ba'ad muku larabci sai in sa muku waƙar ɗayan mawaƙin wanda zai bayyana sunan shi da kanshi. Ba tare da ɓata lokaci ba sai ku karkaɗa kunnuwanku domin jin waƙar Abdul Diwan.
Na ƴar ƙarama jaririya, ke kika ririta ta har ta zama mai lafiya. Zafi da sanyi hannunki take ba ta shumiya. Baki da tabbai ko a jikinki tamkar macijiya. Buɗe buɗe hannu karki kulle hannu ta yi daɗi soyayya. Kin zama mabuɗi kike rufe ki kulle zuciya ga hanya.
To wannan Abdul Diwan kenan a cikin waƙarsa mai suna Ba Sabo Ba. Sannan sai ku karkaɗe kunnuwanku domin jin ɗayan mawaƙin wanda muka yi muku rowar sunan shi, sannan muka yi muku alƙawarin cewa zai faɗi sunan shi da kansa. Yawwa!
Na tuna a rayuwa kin yi min gata, cuta ta zo da gaggawa kin ka share ta. Lokacin abinci yanayi min wuya na ci, safiya ko dare ɗaya ne guna bambaci. Na yi rama a fuska jiki saboda kunci, na saka damuwa zuciya zan haukace. Ke cikin ka zo da gaggawa a taƙaice, kin ka min uwa a so an misalci. Dan na baki rayuwa ta bai zan laifi ba.
To wannan ita ce waƙar
Ɗan haddi boy ne.
To masu sauraron mu, kun ji sunan mawaƙin Dalhat The Boy.
D-Boy M Sharif, Fatima Zara, Fatima Zara.
To ina masoyan Umar M Sharif, wannan dama ce a gare ku. Ku ne kaɗai za ku iya tantance mana wane ne magajin, wane ne yake yin salon Umar. Muna jiran amsoshinku a gurin comment. Duka-duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe, sai dai ga masu buƙatar waƙoƙin Dalhat The Boy kai tsaye za ka iya yi wa wannan nomba magana ta manhajar WhatsApp. Nomba kuwa ita ce kamar haka: 07059353331. Zan maimaita cikin harshen Nasara: 070 59 35 33 31. Kada ku manta, shirin ya zo muku ne kai tsaye daga nan tashar Arewa Musical. Ka danna wa wannan tasha subscribe domin kasancewa da ita, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Arewa Musical tana matuƙar alfahari da ku. Naku har kullum, Salishin Mutum. Mu huta lafiya.